Azizan Baba, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Gaje ta zauna ta duba ba Aziza ta ce, "Ina Aziza ta kuma?" Baba Tabawa ta duba gefenta ta ga wayan ba Aziza ta ce, "A nan fa take a kwance da." Abdul ne ya ɓata rai, ko sunanta ba ya son ji bare ganinta. Inna Gaje ta shiga kiran Aziza, "Ya nan." Aziza da take ɗaki ta sa 'yar tsanarta a gaba tana wasa sai hira take da su. Ta jiyo kiran Inna Gaje. "Na'am Inna, ina zuwa," ta faɗa ta ci gaba da abin da take yi, don a ƙoshe take bare ta je da sauri. Bilal da yake son ganin yarinyar da ta iya shirya mugunta ga Abdul, ya zuwa ga ƙofar ɗakunan idanu don ganin ta inda za ta fito. Duk tunaninsa bai kan Aziza, daga shi har Abdul ɗin, dariya ta makantar da su har ta bar wajen. Baba ya ce, "Yanzu saboda lalacewa duk faɗin garin Kano babu makarantar da za ka yi karatun sai ka je wata ƙasa Abdulazizu." Abdul ya ce, "Dakta zan zama fa, idan na je can zan koyi yadda ake mai da tsoho saurayi, in dawo in yi maka tiyata ka dawo ɗan saurayi." Baba da ransa ya gama basa zaginsa kawai Abdul yake, sai ya hau masifa. "Tashi ka tafi, ni za ka yi wa soki burutsun iska." Goron da ya kawo masa ya bashi ya ce, "Ni fa abin kirki na yi maka." Goron ya miƙa masa. Abdul ya tashi ya fita yana darawa. Ba don Bilal ya so ba, shi ma ya yi masa sallama ya fita. Inna Gaje ta taɓa baki ta ce, "A haka kamar gaske amma idan ya ƙunsa maka wani abin kamar uwarsa. Oh, Allah magani, bari dai in gano 'yar nan." Inna ta faɗa tana tashi don ganin Aziza. Tana tura ƙofar ta ganta tana wasa, duk ta ɓata ɗakin da kayan 'yan amanarta. A lallai ba shakka. Watakon kina ji ina kiran ki kika yi kunnen uwar shegu da ni ko? Aziza ta cinno baki gaba ta ce, "To ba jira nake ba wannan yayan nasu ya tafi ba." Kama baki Inna ta yi ta ce, "Aziza ki kiyaye ni, ban son wannan ɗabi'ar taki ta raini. Kin ganki, kin ganki, Allah ya shirye ki. Tashi mu je rumfa ki sha fura." Aziza ta girgiza kai tana faɗin, "Ba zan sha ba, ni na gaji da gidan nan, mu koma gida." Inna Gaje ta ce, "Wannan ne kuma ba ki isa ba. Kar Allah ya sa ki sha ai cikinki." Ta ja ƙofar ta koma falo. Baba da ƙafarsa ta yi masa tsami, ya ga Inna Gaje ta fito ita kaɗai ya ce, "Ina Azizan baban?" Inna Gaje ta ce, "Rabu da ita kawai, a ƙoshe take, shi ya sa ba ta fito ba ai." Baba Tabawa ta ce, "Anya kuwa, don ba wani abin kirki ta ci ba da rana ma fa." Baba ya tashi da ƙyar ya nufi ɗakin Aziza. Ba abin da take sai surutun wasa da 'yar tsanarta. "Shalilan Baba, mai ya same ki?" Aziza ta ajiye 'yar tsanarta ta taso tana cinno baki. Ta ce, "Baba kawai mu koma gida. Alƙur'an birnin ba daɗi. Sai ka ce waɗanda aka ɗaure a ce ba za mu je ko'ina ba." Baba ya zauna bakin gadon ya ce, "Uhum, ke ma da kike yarinya kenan, ina ga ni. Kin san Allah dan dai na riga da na yi sallama da mutanen Mazoji ne. Da babu abin da zai hana mu komawa, amma yanzu ina kin ga ai da kunya a ga na koma bayan na sanar da su mun komo kenan, sai dai da ziyara mu da Mazoji. Ko kina so a ga na zama tsohon kwarin dahama?" Aziza ta ce, "A'a, amma Baba mai yasa duk gidan nan babu wanda yake son mu sai Dadi?" Baba ya ce, "La, wa ya faɗa miki? Ai kaf gidan nan suna son mu. Duk wanda ya ce miki haka to ƙarya yake. Kawai dai don ba ki sakin jiki da su ne, amma da kin saki jikinki da su, za ki san birni ta fi ƙauye daɗin zama." Da haka ya ta yi mata wayo har ta yarda da abin da yake faɗa mata, a tare suka fito.
Baba Tabawa ta ce, "O ikon Allah, wannan ƙauna ta Baba da Aziza." Inna Gaje ta taɓa baki ta ce, "Alƙur'an da ka bar ta malam. Cikin wa? Ai yunwa ba ƙanwar uwar kowa ba ce." Baba ya ce, "Ai kuwa da ba ta fito ba babu mai cin wannan tuwon bare ya sha wancan furar." Baba Tabawa ta ce, "Ai kuwa ba zai yiwu ba wallahi sai na sha." Ta ja kwanon tuwonta ta fara ci. Ganin Inna Gaje ma ta zuba Baban ya bi su da kallo cikin tuhuma. Ya ce, "Yau kuma wani iya shegen ne ya tashi?" Inna Gaje ta juyo tana faɗin, "Me ya faru kuma malam?" Baba ya ce, "Sama da shekara 30 ba ku raba kwano, sai yanzu don kun raina ni, kuma a gabana." Baba Tabawa ta ce, "Allah ya baka haƙuri malam. Yaya zo mu ci."
Tana faɗa tana ɗauko kwanon ta nufi wajen Inna Gaje. Azizan Baba ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Baba nan fa birni ne, kowa kwanonsa daban. Baka ga lokacin da muka zo ba a saman kujera ake cin abinci, ko su Siyama ma daban suke ci da Firiti. A nan haka ake fa." Baba ya mata daƙuwa, "Ungo nan Aziza, mu za a koya wa Yahudanci? Ba zan ɗauki wannan abun ba." Inna Gaje dai bata ce komai ba, ta zauna suka ci gaba da cin abincin tare da Baba Tabawa, babu wacce ta ce wa kowa uffam. Kwanan Inna Gaje ne shi ya sa ita ta tashi ta ƙaro masu. Aziza kuwa tare da Baba suke ci, suna yi suna hira kamar su kaɗai ne a ɗakin. Baba Tabawa ce ta fara tashi bayan ta kammala furar ma kaɗan ta sha tana faɗin, "Gobe dai insha Allah da kaina zan daka fura a gidan nan." Inna Gaje ta ce, "To ai sai ki bari sai jibi tunda ba ranar ki ba ce ai goben ma." Baba Tabawa ta ce, "Ni fa ba cewa ne zan yi kowa ya sha ba, don kaina zan daka fa yaya." Inna Gaje ta miƙe ta ce, "Ai wallahi baki isa ba Tabawa, na fahimci nema kike yi ki dawo da satar kwanan da kika saba yi min, watakan yanzu har da girkin ma sai kin sata ko?" Baba da ransa ya fara ɓaci ya ce, "Zan saɓa muku wallahi. Ko kunya ba ku ji tsofai-tsofai da ku, wai me ma kuke yi wa wannan kishin? Lagwanin da ya daɗe da daina aiki." Aziza da ta saba da wannan faɗan nasu ko bi ta kansu ba ta yi ba, ta wuce ɗakin Baba Tabawa ta cire kayanta duk ta yi daga ita sai fan da vest ta nufi gado ta kwanta. Saboda Aziza Baba Tabawa take raga wa Inna Gaje. Ganin ta bar wajen kuwa ta ce, "Idan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana. Ai ya san abin da yake wa satar kwanon tunda ba ni nake zuwa ba." Ta yi shigewarta ɗaki, idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Baba ya ji daɗin abin da Baba Tabawa ta faɗa, ai kuwa ya sa dariya yana ci gaba da shan furarsa. Inna Gaje ta rushe da kuka ta nufi nata ɗakin ta zauna bakin gado. Kwance zaninta ta yi tana matsar hawaye. Don gani take Baba yana zagayawa wajen Baba Tabawa, tunda ita akwai sauran ƙuruciyarta. Baba Tabawa na ganin Aziza a ɗakin ta nufi toilet ta wanke fuskarta, ta kwanta kusa da Aziza, zuciyarta na yi mata suya. Addu'a ta yi wa Aziza ta tofa mata tana jin ina ma 'yarta ce ko ta ji sanyi a ranta. Har ta fara barci ta ji an turo ƙofar ɗakin. A razane ta tashi tana faɗin waye gami da kunna fitila. Baba ne ya shigo don rarrashinta, ya san halin kowa a cikinsu. Ya ce, "Ba ki yi barci ba ko? Ai na sani. Ba tun yanzu ba nake ba ki haƙuri a kan Gaje. Kin san dai halinta da kishi amma ke da nake ganin ki mai hankali sai kike biye mata, haba Maryama." Baba Tabawa ta ce, "Haba malam, ka fi kowa sanin haƙurin da nake yi tun a can, a nan ɗin ba haka ba. Amma duk da haka sai Yaya ta kai ni ƙarshe." Inna Gaje da ta ji shiru Baba bai shigo ɗakinsa ba, ta tashi ta fito. Ganin ƙofar Baba Tabawa a buɗe ga haske ya sa ta nufi wajen, cikin sanda. Jiyo hirarsu ta yi ƙasa-ƙasa. Wani duhu ne ya mamaye idanuwanta, cikin kishi ta shiga ɗakin ta ce, "Allah ya isa ba zan yafe ba, Malam ka ji tsoron Allah." Daga Baba har Baba Tabawa kasa magana suka yi. Ganin kar ta tayar da Aziza da hayaniya ya sa Baba faɗin, "Zargi dai haramun ne, mu kwana lafiya Tabawa." Ya bar ɗaki. Fu Inna Gaje ta bi bayansa tana matsar ƙwalla. Tun da Aziza ta koma birni yara suka samu lafiya a Mazoji, haka ma mai gari sai dai suna kewar Baba, don shi ɗin uba ne a gare su, duk abin da ake a garin ana neman shawararsa. Da sassafe Hajja Fatu ta shirya kwalliya ta yi, don Hajja irin matan nan ne manya-manya ga tsawo ga ƙiba, ta ci bilicin abinta, shigar abaya maroon colour ta yi, kamar kullum Umma na ƙofar gida tana suya. Ɗakin babansu ta shiga ta gaishe shi, ba tare da ya amsa ba ya ce, "Aikin kenan, a fice da sassafe sai dare a dawo." Hajja Fatu da ta saba da halin alagamburo ta ɗauko 500 ɗin da take ba shi kullum ta ce, "Ga wannan Baba. Saro kaya zan je yi yau kasuwa zan je." Ɗaukar kuɗin ya yi ya sa a aljihu sannan ya ce, "Ni dai abu ɗaya nake so da ke shi ne ki yi aure, ki zauna a ɗakinki don Allah Fatu." Hajja Fatu ta ce, "Insha Allahu Baba, idan dai wannan auren na yi kenan, a taya mu da addu'a." Babansu ya ce, "Kar dai ki yi dare sai kin dawo." Ta tashi ta fita don ko breakfast ba ta yi ba, abincin gidan Mami za ta ci. Sallama ta yi wa Umma ta nufi bakin hanya. A daidaita ta hau tun daga Ɗandago har zuwa Tudun Yola. A bakin gate ɗin gidan ya tsaya 400 ta bashi, ya karɓa ya juya. Ita kuma ta fara knocking a katafaren gate ɗin. Mai gadi ne ya duba ganin ƙawar Hajiya ce ya sa ya buɗe ƙaramar ƙofar yana faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya." Hajja Fatu ta ce, "Sannu Baba."
Nan suka gaisa ta wuce ciki. Mami da take ta neman hanyar da za ta yi ta fita don ganin ko lafiya Hajja Fatu shiru ba ita ba labarin ta tun jiya da safe, babu kowa a falon sai ita kaɗai. Dadi da su Firiti duk suna fat ɗin Baba an je gaishe su. Yau weekend duk suna gida, sai azahar Dadi yake fita. Assalamu alaikum. Sallamar Hajja Fatu ta katse ta, da sauri ta tashi tana amsawa tare da faɗin, "Wa alaikumussalam, mai ya samu wayarki na ji ta a kashe tun jiya?" Hajja Fatu ta ce, "Ayya, mutuwa ta yi tun jiya babu caji kuma ba a kawo wuta ba. Abin da ya sa ban zo ba tun jiya, ai dare ne a can wallahi. Na tarar da malam yana ta aiki ne shi ya sa." Mami ta sauke ajiyar zuciya tana waige-waige cikin ƙasa da murya ta ce, "Ke yau ba sakewa yana gida, zo mu shiga ciki." Hajja Fatu ta yi masifar jin daɗin yau Alhajin yana nan. Ta bi Mami suka nufi sama. Key ta sa wa ƙofar ta ce, "Wallahi jiya ban yi barcin kirki ba, ina ta fargaba." Hajja Fatu ta yi makirin murmushi ta ce, "Hmm, ai Hajiya kar ki ji komai. Malam ya ce akwai aikin da zai yi miki a kansu nan da kwana 3 in koma." Mami ta ce, "Yauwa har na ji daɗi. To yanzu mai ya ce?" Hajja Fatu ta karkace ta ce, "Yanzu dai ya ce zai duba lamarin, don aikinki ya ce yana da wahala. Sai na koma zai bani abin da zan kawo miki. Aljanu zai tura su harhaɗo itatuwa, ya ce sai an je kogin Nile a can ƙasan ruwa za a ciro maganin da za a yi aikin da shi. Ya ce kar ki ji komai ki kwantar da hankalinki, don raba Alhaji da iyayensa kamar an yi an gama ne." Mami ta washe baki tana faɗin, "Alhamdulillahi har na ji daɗi. Kin san daga zuwan nan nasu har sun fara haɗa ni da mijina." Hajja Fatu ta riƙe baki cikin nuna mamaki ta ce, "Ke don Allah, me ya faru?" Mami ta ba ta labarin abin da ya faru tsakaninta da su Baba. Hajja Fatu ta ja tsaki ta ce, "Ai wallahi kin yi min daidai, ba su wai masu ɗa ba. Ai da ni ce abin da zan yi musu sai ya fi naki, aikin banza. Ni kin ga malam ya ce ma a siffata masa yanayinsu, na ce wallahi ban san yadda suke ba, don ba taɓa ganin su nai ba. Kin ga kawai jibin ki zo mu koma tare don kin ga ban taɓa ganin su ba." Mami ta ce, "A'a kin san dai ba damar fita a yanzu, ko kin manta Alhaji da tsinannen kulle, yanzu dai bari in baki wani abu jibin sai ki koma." Hajja Fatu ta ce, "To waye zai siffata wa malam tsofaffin?" Mami ta ce, "Ai yanzu za mu je a zuwan gaisawa za ku yi sai ki gan su." Dariya Hajja Fatu ta yi suna tafawa da Mami. Cikin nishaɗi ta ce, "Kai Hajiya, wallahi ƙwaƙwalwarki na ja." Kuɗi ta ɗauko ta ba wa Hajja Fatu ta sa a jaka. A tare suka fito kowaccensu cikin murna. Babu kowa a falon suka fito suka nufi fat ɗin su Aziza. Hajja Fatu ta gyara rolling ɗin da ta yi tana sauya takun tafiya. Mami da ba ta ita take yi ba duk bata kula ta ba. Baba da suka gama drama da Inna Gaji a jiya kafin ta saurara masa, da safe da Baba ya hana Baba Tabawa dakan farar don a zauna lafiya, dole dai kowaccensu ta haƙura. Hirarsu ce kawai take tashi a falon. Manir da Aziza sai buga musu suke yi. Siyama da Firiti kuwa suna takure, ba sa cewa komai. Tafiya suke son yi, amma tsoron Dadi ya hana su. Assalamu alaikum. Mami da ke gaba ta rangaɗa sallama, duk suka amsa. Cikin barikanci Hajja Fatu ta sirantar da murya ta yi sallama cikin natsuwa. A tare suka shiga. Mami ta ce, "Sannunku Inna." Tana zama a kujerar da take facing ɗin su Baba. Baba Tabawa ce ta ce, "Maraba baƙuwa muka yi ne lale." Cikin murmushi Hajja Fatu ta zauna a ƙasa, duk da kowa a sama yake, hatta su Firiti. Mami ta ce, "Haba Hajja Fatu, ki tashi ki zauna sosai mana." Hajja Fatu ta ce, "A'a nan ma ya isa. Ina kwana Baba?" Ta fara da Baba, cikin mutuntawa. Baba ya amsa da sakin fuska don da gani yarinyar akwai tarbiyya. Sannan ta gaishe da su Inna. Salo na musamman ta aro ta gaishe da Dadi, sannan su Manir suka gaishe ta. Azizan Baba kuwa kallon munafuka take yi wa Hajja Fatu, don ita ko gaishe ta ma bata yi ba. Ta bi dai bakin su Siyama ne. Mami ta ce, "Daman cewa ne bari in kawo ta ku gaisa." Inna Gaje ta ce, "Ai kuwa kin kyauta. Allah ya saka da alkhairi." Hajja Fatu ta ƙara sunkuyawa ta ce, "To ni zan tafi. A yi haƙuri ban san da zuwan ba shi ya sa ban kawo muku zuma da alkaki ba. Na san bakin tsofi akwai son mai zaƙi-zaƙi da maiƙo." Cikin fara'a Baba Tabawa ta ce, "Babu komai wallahi, hakan ma mun gode." Baba ne ya ce, "Yo ba mu fi ki ƙwari ba, Furfura kawai za mu nuna miki. Duk aka sa dariya, banda Mami don ba ta son wannan wasan. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.